Yaƙi ya ɓarke tsakanin 'yan Boko Haram da kuma sojojin Chadi, wanda sanadiyar wannan gwabza da aka yi asarar sojoji guda 40 a ƙasar Chadi. Ma'ana, 'yan Boko Haram sun kashe sojoji guda 40. Sanadiyar haka ne shugaban ƙasar mai suna Muhammad Idris Deby ransa ya ɓace, je saka kaki kuma ya fito filin daga. Can nan ma shine cikin jirgi ake nuna masa location ɗin wuraren da ya kamata a yi targeting. Wannan abin ya faru ne ranar Sunday ɗin da ta wuce, inda kuma ranar Monday shugaban ƙasar mai suna Muhammad Idris Deby ya ziyarci wajen. Kuma duka wannan abin ya faru ne a babban ruwan da ya haɗa Najeriya, Niger, Chadi da kuma Kamaru. Lalle wannan abu da ya faru ya matuƙar ɓata shugaban ƙasar Chadi rai. Bayan haka kuma ya je ya ziyarci inda aka binne gawarwakin waɗannan sojoji 40. Domin a wannan hoton ma gashi nan har da shi a zuba ƙasa. Allah ya ji kan maza. Takaice muku, biyo bayan haka ne ku shugaban ƙasar kuma ba da umarnin gidajen talabijin su sanar da cewar a sauko da tutar ƙasar ƙasa ƙasa, ma'ana ta zama tsakiya, saboda jimami da za a yi na tsawon kwana 3. Yau kuma 31 ga wata aka fita operation. Kuma ya ci alwashin sai ya ga bayan 'yan ta'addan 'yan Boko Haram da suke shiga ƙasarsa. Takaice muku, Muhammad Debi ya ba da umarnin ragowar jami'ai su tsaya su tsare dukoyin al'umma da kuma al'umma na gari. Sojoji kuma da ɗan yaƙi aka yi su sun fita domin yaƙar 'yan Boko Haram. Kuma ya faɗa hakan ne da kaukasar murya, inda yake nuna musu damuwa da abin da ya faru. Nan ƙarin bayani daga gidan talabijin ɗin Chadi, an ce 'yan Boko Haram ɗin nan sun kai mutum 300 lokacin da suka farmaki sojoji, kuma suka bi ta ruwa suka tsere. Nan shine inda babban ruwan nan na Chadi yake. Kuma idan ku kula za ku ga Niger da Najeriya da kuma Kamaru su ne mafi kusanci da Chadi. Wannan dalilin yasa a ƙarshe ma shugaban ƙasar na Chadi ya nemi haɗaka na soji domin murƙushe wanda suke ikirarin kansu da bi haram. Daga muku ma shi Muhammad Idris Deby ya tanaji sojoji mutum 11,000. Yanke muku labari ya koma gajere, gidan jaridan Muryar Amurka sun tabbatar da cewa ma fa Kamaru ta ce ta shirya da sojojinta. Bugu da ƙari kuma, a ƙiyasi daga ƙasar Amerika sun ce fa akalla an kashe mutum 40,000 tsakanin Nijar, Chadi da Kamaru, tare da sa mutane sun yi gudun hijira su miliyan 3, duka a ƙasa da shekara 15, ko kuma in ce muku 16. A halin yanzu dai magana ake akan shugaban ƙasar Chadi, inda ya sa kaki ya fito ya ce ko a shi ko a su. Shin daga wace ƙasa kake kallon mu? Ya kuma zaka kwatanta shugaban ƙasar Chadi da kuma shugabanka wajen jarumta da ƙoƙarin kawar da ta'addanci? Ku ci gaba da bibiya, akwai manyan labarai suna nan zuwa. Allah ba mu zaman lafiya.